Iya cewa batun damfara ga alhazai na samun raguwa a tsawon shekaru. To sai dai mahukunta na cewa ɓata garin na fito da sabbin dabaru domin samun wanda zai faɗa ko masu. Wannan 'yan Najeriya tana ɗaya daga cikin ta baya bayan nan wadda ita ce ta farko da muka gani wadda wani ɓata gari ya cuce ta a nan garin Madina.
Eh, sai na zo. Ya ce ga gwamnati ta turo da fi sabilillah, ke baki karɓa ba, ki zo in kai ki a karɓa, ki karɓa. Sai na ce to.
A ina ne?
A can a kusa da masallaci. Na taso daga masallaci na haye kwalta.
Ke ina sauran abokan tafiyan ki lokacin?
A suna masallaci. Na ga wani mutum ne, na ga kaman yaro na da na zo da shi, sai na ce bari in kira shi. Da na je na ga ba shi bane, zan koma sai ya kira ni. Ni kuma ina sai ko zai nuna mini ma wannan ne. Sai da ya kira ni he na saya. Hajiya, na ce in wai ga gwamnati ta turo da fi sabilillah, eh, ke ba a baki ba, gashi mun yi ta kai mata, ke baki nan. Na ce eh, ba na nan. Gwamnati wai eh. Sai na saya shiru. Ya ce ki zo mu tafiya, ki je ki karɓi kuɗi. Na ce kuɗi? Wai eh. Wani irin kuɗi? Wai kamar wanda aka baku a can, kamar shi za a bayar inda muka shiga jirgi, ba an ba mu kuɗi ba? Na ce eh.
A Najeriya.
A Najeriya.
Ce na yake? Sai ya ce miki na
Eh, sai ya ce wani nuna mishi ambulan ɗin.
Wanda aka baki.
Eh, wanda aka bani. Shikenan, sai na ce mishi gashi. Sai ya ce to yanzu akwai wani abu a cikin ambulan ɗin? Eh, na ce masa eh. Sai ya ce to kaman shi ne za a baki. Ina miki magana, ke kina mai da magana na banza. Kaman wannan kuɗin ne da a je a baki. Sai ya ce eh, kawo in gani, in ga rubutun. Sai na bashi. Da na bashi, a sai wancan ɗin da yana hannun shi. Sai na ce don girman Allah ka ban kuɗi na. Kawai sai ya mika mini wannan, ashe da wa'annan ya riga ya lalata mini al'amari. Ni kan ma Wallahi.
Tun wa'azin da ake yi baki gani ba.
Yanzu ya aka yi daga baya kika gane waɗannan ne?
A'a, to mu ƴan uwan mu mata na ga suna buɗe nasu ba kamar nawa ba. Na ce to ni kan a ana fara ba shakka, to kaddara ne ta hauni, ya zai yi.
Amma tun daga can To ji ba tashi.
Mahukunta na ci gaba da jan hankali tare da gargaɗin alhazai su guji hulɗa da dukkan wani bako ko wani wanda ba sani ba, musamman abin da ya shafi harkar canjin kuɗi da kuma sauran al'amura. Haka zalika ana ƙara jan hankalin maniyatan da su mai da hankali wajen neman taimako da kuma neman agaji illa ga waɗanda hukumomin da aka sahali, wanda hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ko makamantansu suka bayyana. Haka zalika wannan al'amari na ƙara zama wani jan hankali ga dukkanin alhazan da su ƙara sanya ido sosai da kula da kuma kaucewa faɗawa tarkon waɗannan miyagun mutane. A yayin da ake ci gaba da gudanar da aikace-aikacen hajjin shekara ta 2026, ana ci gaba da jan hankalin maniyata da su bi dokoki da tsarin da hukumar NAHCON ta ƙasa ta riga ta samar da kuma sauran hukumomi domin gujewa faɗawa tarkon miyagun mutane. Abubakar Adam Funtuwa daga Madina, Saudi Arabia.